Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin da masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da asubahin yau Laraba 14 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 9 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Jam'iyyar ADC a Najeriya ta ce a halin da ake ciki ta fi mayar da hankali ne akan yadda 'yan Najeriya za su karɓe su da kuma fahimtar manufofinsu. Shugaban jam'iyyar na riko na ƙasa, Sanata David Mark, ne ya bayyana haka a Abuja yayin ganawa da masu ruwa da tsakin jam'iyyar ADC reshen jihar Kogi. Ya ce jam'iyyar na ƙoƙarin ganin ta yi wa kowa adalci. Gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya ce fiye da kaso 90 na 'yan bindiga da suka addabi 'yan wato jihar 'yan asalin jihar ne, ba baƙi ne da suke shiga jihar ba. Radda ya bayyana haka ne yayin wata ganawa da aka yi da shi da gidan talabijin na Channels, yana mai cewar jami'an 'yan sanda da sojoji suna yin gaban kansu duk da cewar gwamna a jihar sa shine babban jami'in tsaro. Malaman makaranta a birnin tarayya Abuja sun janye daga yajin aikin da suka shafe watanni a cikinsa. Ƙungiyar malaman makaranta a birnin ne suka sanar da haka wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Kwamar Abdullahi Muhammad da sakataren ƙungiyar da ma sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar. Ƙungiyar dai ta shafe wato ta tafi yajin aikin ne sakamakon rashin aiwatar da tsarin mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya ce gwamnatinsa ta biya fiye da naira biliyan 13 haƙoƙin 'yan fansho a jihar da suke bi tun daga shekarar 2011. Babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Suleiman Bala Idris ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce kuɗaɗen da aka kashe an kashe su ne domin biyan haƙƙin ma'aikata da suka kammala aiki tun daga shekarar 2011 zuwa 2023. Gwamnan jihar Anambra Chukwuma Charles Soludo ya ce kaso 99.99 na masu garkuwa da mutane da aka kama a jihar Anambra cikin shekarar 2022 zuwa yanzu duka 'yan ƙabilar Ibo ne. Gwamnan ya bayyana haka ne a wani taro wanda ya ce su daina yaudarar kansu domin dukkan laifukan da ake kama mutane a kai a jihar tun bayan hawansa mulki kaso 99.99 duka 'yan ƙabilar Ibo ne. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mauni lafiya.